Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Masu kallon mu da sauraron mu, sunana Yusuf Alzarmawi. Kuna tare da tashar Damergou TVZ. A yau abin da nake so in yi magana akan shi, akwai wani abu muhimmi da yake gudana a cikin ƙasar mu Nijar, kuma wannan saƙo ne ga 'yan uwana talakawa na Nijar, musamman talakawa na Nijar. Akwai ababe da suke gudana a cikin jihar Tillabéri. Akwai ƙauyuka da dama, ƙauyuka masu yawa wanda yake gwamnatin Nijar ta zo ta rufe kasuwanni na wannan ƙauyukan nan. An ce ana zargin 'yan ta'adda suna zauwa suna cin wannan kasuwannin. Shi yasa aka rihe wannan kasuwannin, aka hana a je a ci wannan kasuwanni na ƙauyukan jihar Tillabéri. Abin da ya kamata mu leƙa anan, talakawa 'yan uwana, 'yan ta'adda suna zauwa suna cin wa'annan kasuwanni na ƙauye. To ya aka yi gwamnati ta iya gane cewar 'yan ta'adda ne suke zauwa suke cin wannan kasuwannin na ƙauyuka? Ya aka yi gwamnati ta gane cewar su 'yan ta'adda ne masu zauwa suna cin kasuwannin nan? Akwai 'yan ta'adda da suke zauwa suke cin kasuwanni, ya aka yi gwamnati ta gano su? Kuma abin tambaya dai a nan, gwamnati har ta iya ganowa cewar 'yan ta'adda suna zauwa suna cin kasuwannin ƙauyuka nan, ƙauyuka wajen kusan 10 wani abu. Gwamnati tunda har ta iya ganowa 'yan ta'adda suna zauwa suna cin kasuwannin nan, to me ya hana gwamnati namu na Nijar, me ya hana ki je ki kama 'yan ta'addan nan? Tunda har aka iya gane cewar su 'yan ta'adda ne kuma suna zauwa suna cin kasuwannin nan, to me ya hana kuma a je a kama su, gwamnatin mu na Nijar? Wallahi a cikin wannan abin da kuka yi, gwamnatin Nijar, akwai lauje cikin naɗi. Kuma wannan renin hankali ne ga talakawan Nijar. Mutane da yawa za su ce, a ai wannan na zagi gwamnati, na gaya ma gwamnati magana. Eh, renin hankali ne wannan rihe kasuwannin ƙauyukan da aka yi. Renin hankali ne ake yi ma 'yan ƙasa, ake yi ma talakawan ƙasa. Idan ba haka nan ba, ya aka iya gane cewar 'yan ta'adda suna zauwa suna cin kasuwannin nan, amma kuma sun gagara a kama su? Tun haka iya ganewa 'yan ta'adda suna zuwa suna cin kasuwannin, aka gagara a kama su a rihe su, a gagara a kama su a hukunta su. Alhalin an san 'yan ta'addan nan. Muna magana da mutane wanda suke cikin yankin nan na Tillabéri da wanda suke ƙauyukan. Tsakanin inda ikunanmu na Nijar suke da inda 'yan ta'addan nan suke wannan ababen, guri ne ɗan kaɗan, da ƙafarka wallahi za ka iya zuwa gurin. Ai akwai mutanen yankin da muke yin magana da su, da ƙafarka za ka iya zuwa gurin. Amma jami'an tsaro ba su kawo musu agaji ba, ba su kawo musu ba komi. 'Yan ta'addan nan sai su zo su ce su haɗa kuɗi miliyan kaza, miliyan kaza, ko jika 100 kaza suke so, su haɗa su ba su. Eh? Gaskiya mu mu yarda da wannan abin da gwamnati ta faɗi. Akwai lauje cikin naɗi, ana munafuta 'yan Nijar sosai. Kuma alhalin 'yan ta'addan nan mun san ko su wane ne 'yan ta'addan nan. Turawan ƙasar Faransa su ne 'yan ta'adda. Su ne 'yan ta'adda, su suke haddasa mana duk wani yaƙe-yaƙe da wani kashe-kashe da wasu abubuwa da ake yi munana a cikin Nijar, su ne suke haɗa mana shi. Kwanan baya inda aka kai hari aka nasa ma 'yan Tamo, Tamo inda ake haƙa zinariya, aka je aka nasa musu bam aka kashe su. Kuma da gangan aka nasa musu bam jirgin nan da ya tashi. Duk menene wannan? Domin a hana su su haƙi zinarinsu a wannan gurin. Menene hujja haka in? Ku tuna kwanan baya gwamnatin Nijar ta ce akwai 'yan ta'adda, ana zargin 'yan ta'adda wai suna zauwa gurin suna haƙar zinari. Don saboda a hana mutane su haƙi zinarinsu a gurin. Eh? Aka ce akwai 'yan ta'adda da suke zuwa suke haƙar zinari a gurin. Mutanen Nijar suka ce ba su yarda ba, mutane da yawa sun samu aikin yi, suna zauwa suna haƙar zinari, suna samun abin da za su ruha ma kansu asiri, su ciyar da gidajensu. Aka ga kai tsaye idan aka hana mutane, mutane za su fito su ce ba su yarda ba da wannan abin, dan me za a hana mutane, sharri ne, kaza kaza kaza. Sai aka san ƙulla-ƙullar da aka yi, wai aka ce 'yan ta'adda mutum biyu ko mutum uku sun tsare mota jandarma, sun kashe su, sun gudu da mota su da makamai a ciki. Da suka gudu da mota su, sai suka zo gurin da ake haƙa zinarin nan Tamo, sai suka shiga cikin wannan mutanen. Kuma a maimakon da gwamnati da aka zo da wannan jirgi aka biyo wannan 'yan ta'addakin, inda aka yi ta bin 'yan ta'addakin tun daga can hanya inda suka gudu da mota, duka aka kasa halbin su. Wai sai da suka zo suka shiga cikin mutanen nan masu haƙa zinari. Wai 'yan ta'adda ne aka biyo suka shiga cikin mutanen nan masu haƙa zinari. Aka zo aka nasa musu bam, aka kashe mutane masu yawa a cikin wannan gurin. Kenan yanzu A taƙaice kenan yanzu an samu dalili da za a iya hana mutane su haƙi zinari a wannan gurin. Ko? Sai aka zo aka nasa musu bam kenan. Yanzu da aka nasa musu bam, wannan dalili ne mai ƙarfi wanda kai tsaye za a hana su su haƙi zinari a gurin. 'Yan ta'adda suke zuwa suke haƙa zinari a gurin ko? To wai ba wannan kin ba, tambaya ta gaba. Kun zo kun cika mana ƙasa da sojojin Faransa da sojojin Amurka da sojojin Italiya da sojojin Jamus, Asbaniya, ina ne? Sojojin Italiya sun cika mana ƙasa, kuma an ce tsaro za a bamu. Suna yin yaƙi da ta'addanci. Shekara su nawa a cikin ƙasarmu? Sama da shekara 10 ko 11 ko 12 suna cikin ƙasarmu. Har yanzu, har yau ba a daina kashe 'yan Nijar ba. Har yau ba a daina zalunta 'yan Nijar ba, ba a daina hana su noma ba, ba a daina zuwa ba ana cewa su kawo kuɗin haraji, ba a daina tsare su ba ana ƙwace musu dukiya. Eh? Kuma akwai abu guda da aka ɓoye a cikin wannan lamarin wanda ba a so a bayyana shi, mutane suna ƙyalewa saboda gudun kumya ta duniya. 'Yan ta'addan nan idan suka zo ƙauyuka da gurare, ba su bar ba matan mutane. A gaban ka a kama matarka a yi mata fyaɗe, a kama ɗiyarka a mata fyaɗe, ko a ɗauke ta a shiga cikin daji a mata abin da za a mata, a sake ta. A jihar Maraɗi a zo a kama matan mutane a tahi da su, a kama mutane a ce kuɗi ake so. In mata ne suka kama su je su musu fyaɗe. Gwamnatin Nijar, kun ƙi maganin abin nan, kun cika mana ƙasa da 'yan ta'adda na wannan na ƙasar Faransa. Mu sojojin Faransa 'yan ta'adda muka ɗauke su. Haramtaccen sojojin ƙasar Faransa 'yan ta'adda ne. Su ne duka umaminmu da suke haddasa mana wannan abin a cikin ƙasarmu. Amma kullum tsaron nan ya ƙi ƙarewa, ta'addanci ya ƙi ƙarewa a cikin ƙasarmu, kullum zalunta 'yan ƙasa ake yi. Kuma wannan sojawan da suka ce za su taimaka mana suna cikin ƙasarmu, kuma wai sun zo ne za su taimaka mana. Aka zo aka ce man fetur da ake saidawa a cikin ƙasa ana kai ma 'yan ta'adda. Talakawa da yawa suna cin abincin bakinsu da man nan. Aka zo aka hana sai da man nan, wasu sakamakon sai da man nan da yawa sun shiga cikin matsala. Da aka zo aka hana sai da man gwamnatin Nijar, 'yan ta'addan nan sun daina yin ta'addancin. Da kuka hana talakawa su sai da mai, an daina yin ta'addancin a cikin Nijar, an daina kashe talakawa, an daina zawa amshi kuɗin haraji, an daina kashe sojojinmu da suke bakin daga, an daina kashe jandarmomi da 'yan sanda wanda suke bakin daga. 'Yan ta'addar sun daina kashe su, ko kuma sun daina hawan motunan, ko kuma sun daina hawan motocin, ko sun daina kai hare-haren. Gwamnatin Nijar, kun zo kun hana talakawa su sai da mai su samu abinci, kun ce ana kai ma 'yan ta'adda mai. Da aka hana a kai man, 'yan ta'addan sun daina ta'addancin. Eh? Gwamnatinmu na Nijar. Aka zo aka ce shi ma wannan gurin tonon zinarin na Tamo a hana shi. Kun yi kumbiya kumbiyar da za ku yi bai hannu ba, a ƙarshe sai kuka yi musu sharrin da 'yan ta'adda sun zo sun shiga cikinsu. Aka zo aka nasa musu bam, aka kashe ɗimbin talakawa na Nijar. Daddan a rihe gurin a hana mutane. Mu na Nijar an zo an hana sai da man nan, ta'addanci bai ƙare ba. Wayannan talaka da suke Tamo aka zo aka nasa musu bam duk dan a hana su tonon zinari. An zo an nasa musu bam, an hana su tonon zinarin. Amma ta'addanci bai ƙare ba a cikin Nijar. Ko? Turawan nan shi sa muke cewa kullum 'yan uwana talaka, turawan nan maƙiyanmu ne, musamman ƙasar Faransa. Na rantse da girman Allah, duk ta'addancin da yake gudana a cikin ƙasashenmu, wallahi sanadiyar Turawa ne yake gudana. Idan ba a zo ba aka haddasa yaƙi a cikin ƙasa, ba za su samu dama ba su riƙa sai da makaman da suke ƙerawa, bindigogi da albarusai. Idan ba a zo ba aka ce ana yin ta'addanci a cikin ƙasa, ba za su samu dama ba da za su riƙa ɗaukan agaji suna zuwa ƙauyuka da gurare suna ganin sirrin ƙasa, ko kuma suna kwashe mana arzikinmu da abubuwa masu muhimmanci a cikin ƙasarmu. Kuna tunanin taimakon da Turawa suke bamu na banza ne? Turawa su ce sun zo sun yi mana kaza, sun yi mana kaza, na banza ne? Ba na banza ba ne suke zuwa suke yi mana. Idan ba su hudda ba taimakon da suka mana, idan ba su hudda sakamakon shi ba ta hanyar laluma, to ko ta hanyar jininmu ne, mu talakawa Nijar sai sun hudda sakamakon taimakon da suka mana. Ku tuna duk ababen da aka ce yana taimaka ma ɗan ta'adda a cikin Nijar. Gwamnatin Nijar ta hana wannan abin, kuma yau an daina ta'addancin nan. Har yau ba a daina ta'addancin nan ba, yin shi ake yi. Wallahi talakawan Nijar 'yan uwana, ya kamata mu san abin da muke yi. Gwamnatin Nijar tana wasa da hankalinmu, tana rena mana hankali. Akwai renin hankali a cikin wannan magana. Kasuwannin ƙauyuka na Tillabéri wajen guda 10 ko 10 sha wani abu, a ce an rihe an hana talakawan nan su ci kasuwannin nan. An zo an hana su noma. 'Yan ta'adda su zo su ce musu kuɗi suke so. Kasuwannin su ma an zo an hana su. An ce ba za su ci kasuwanni ba. To me ake so da wa'annan talakawan? Me ake so su yi? Eh? Me kuke so wa'annan talakawan su yi? An zo an jibge mana sojojin Faransa, an jibge na Amurka, an jibge na Jamus, an jibge na Italiya. Eh? Kuma sun ce wai taimaka mana suke a harkar ta'addanci. Kuma an ce wai 'yan ta'adda suna zuwa suna cin kasuwan nan. To menene amfanin sojawan a cikin ƙasa? Tunda har aka iya ganowa ɗan ta'adda yana zuwa yana cin kasuwa. To me yasa kuma aka kasa a iya a kama shi? Amma an iya a hana talakan Nijar ya ci kasuwa. An iya a hana talakan Nijar ya je ya toni zinariya. Ba a san ba yadda za a yi a kare ran ɗan Nijar, ko? Amma duk an san yadda za a yi a hana su su yi duk wani abin da za su ci kasuwancin su da sauransu da za su ruha ma kansu asiri. Zaman lahiya da muke da shi a Nijar da haɗin kan da muke da shi a Nijar, Turawan nan suna so su raba mu da shi sam. Suna so su raba mu da shi sam. Mu Nijar, 'yan Nijar suna son 'yan Nijar. Nijar ƙasa ce mai zaman lahiya, wanda abin duniya bai dame mu ba. Amma sun zo sun tada mana hankali saboda arzikin da yake cikin ƙasar mu Turawan nan. Kuma magabatan mu na Nijar sun ɗarme musu gindi akan cewar su suke taimaka mana a cikin ƙasar mu. Wallahi mun bar ku da Allah. Mun bar ku da Allah, kuma Allah zai saka mana ababen da kuke mana a Nijar. Ku gaya mana menene wanda kuke yi wanda talakan Nijar yake more shi, yake jin daɗin shi, yake cin amfanin shi, wanda gwamnatin ƙasa ta yi mana shi. Menene kuka ma talakawan Nijar wanda kuka hana su su riƙa huta suna zuwa ƙasashen duniya ana wulaƙanta su, ana kashe su, ana cin mutuncin su, alhalin ƙasar mu da arziki?